بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد نسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan unguwa ta Gagi, unguwar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya kamata mu lura, kamar yadda malamai suka gabatar, sun gabatar muna da wa'azuzzuka masu kwankwasa zuciya, musamman riko da abin da manzon Allah ya zo da shi. Dan adam ba abin da ya zo in ba bautar Allah ba. Bautar Allah na ana yin ta ne yadda annabi ya koyar, ba yadda kaga ana yi garin ku ba. Yanzu malam ya karanta muna annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun kaga ina sallah. Sahabban manzon Allah sai da sun ka tsaya sun ka bi sallar manzon Allah filla filla, sun ka ruwaito muna mun ka gani. To yadda an kai sallah irin ta manzon Allah, haka za a yi azumi irin na manzon Allah, haka za a yi hajji irin na manzon Allah, haka za a yi zakka irin ta manzon Allah. In kai yi ba irin na manzon Allah ba, Allah bai karɓa. Bisa ga ka'ida ta man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Malam ya kawo wani abu mai muhimmanci, shine meye hukuncin limamin da yana jilsatul istiraha mamu ya ƙi, ko liman baya yi mamu yayi. Malam ya faɗi cewa ko liman baya yi zaka yi, saboda mi? Saboda ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Hadisin Malik bin Huwairis yana sahihul Buhari, ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam na gan shi da idanuna ba labari ba, idan ya kai mara a cikin sallarsa, ma'ana in raka'a ɗai ko raka'a ta uku, wato lam yanhal, annabi baya zabura hatta yastawi qa'ida, sai ya daidaita zaune. Hadisi ne ingantacce, haka annabi yake sallah. To me ka'idar da faɗin manzon Allah innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman don ayi koyi da shi. Kenan liman, idan liman na kaza ba ka yi sai abin da yayi, maganar ta manzon Allah haka take hukuntawa. Amma akwai wata ka'ida ta malaman usulul fiqh, wato duk abin da ba wajibi ba a cikin sallah ko liman baya yi zaka yi. Ku ɗauki wannan ka'ida. Duk abin da ba wajibi ba a cikin sallah ko liman baya yi zaka yi. Ku bari in baku misali. Kai ka zo ka bi liman, liman baya rungume hannu, zaka iya rungume hannu ko ba zaka iya rungume hannu ba? Me yasa ka rungume hannu? Saboda ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkanin annabawa haka suke yin sallah, ma'ana suna rungume hannu. Haka kana bin limami, limami baya yin kabbarbari, ma'ana baya daga hannaye lokacin ruku'i da lokacin tasowa, zaka daga ko ba zaka daga ba? To me yau hujjar ka na cewa kana bin limami baya jilsatul istiraha wai ba za ka yi ba, bayan annabi yayi umarni kuma ayi? Kuna fahimta? Don haka duk abin da ba wajibi ba ko liman baya yi za ka yi, don ya tabbata sunna ce ingantatta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya kamata mu sani cewa shi manzon Allah in kace za ka bi shi sai an tsangwame ka, sai an yi tsegumi, sai an yi jiha'i, sai an yi miyagun maganganu, amma wallahi biris kariya ta kasisi. Allah maɗaukaki ka'ida ya basuwa wa ma atakumur rasulu
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku hannu. Mun yadda za mu bi manzon Allah ko ba mu yadda ba? To in za ka bi manzon Allah ka liƙe kunnuwanka, dole sai an yi ma jiha'i, sai an yi ma cin mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hi kowa iya wa'azi, ya hi kowa makarimul akhlaq, amma tare da haka an ka kira shi mahaukaci. Ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr.
قل وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Me suka son a yi musu?
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, kira kamar na arziki, ya kai wanda kake cewa an sabkar ma an bato, an sabkar ma alqur'ani, me ya kamata su ce? Mun bi, mun yi da'a. Sai sun ka ce innaka lamajnun, kai mahaukaci kake, baka da hankali. Don Allah abin mamaki na, don ka koyar da sunnar Manzon Allah, wasu sun ce dan fitina hake, wasu sun ce ka kawo tsangwama, ba haka an ka saba ba, sai ka ce haka manzon Allah ya saba. Suka ce law ma tatina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin, don mi baka zo muna da mala'ika ba yana baka shaida in har kai mai gaskiya kake? Kamata ai kana hwadi ga mala'ika ya ce ku yi imani ko in halakar da ku. Wannan yana nuna ma cewa duk wanda Allah ya batar ba yadda zaka yi da shi. Kawai abin da zaka yi, ka ja hankalin mutane, ka gwade ba wanda za a bi sai manzon Allah. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Ka'ida ya kamata ka riƙe cewa walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi saliman walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasr. Walastu binajin min maqalati da'inin, ban kasance mai tsira ga sukan mai suka ba. Dole ai ma jifa'i, a ce ai yan lukuwa na, ai yan salafiya na, ai yan wahabiya na. Don Allah wane ne Wahabu? To bari a tashi alkiyama, ka tashi da kambin Wahabu, wani ya tashi da kambin in ya suka gani, wa Allah zai saurare? Don haka walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin, ko da na kasance bisa wani honholakin duci cikin wani kogo, ban tsira daga maganganun mutane. Man zallazi yanju minan nasi saliman, wa ya isa ya tsira daga maganganun mutane? Lahiya lau ka ce sun kake kayi addini irin na manzon Allah. Dan Shi'a ya ce daidai kake, dan dariƙar Kadiriya ya ce daidai kake, dan dariƙar Tijjaniya ya ce daidai kake, dan gargajiya ya ce daidai kake. Wallahi baka tashi bin manzon Allah ba. In kana son ka bi manzon Allah yadda an ka tsangwame manzon Allah, sai an tsangwame ka. Dole sallar ka ta bambanta da dan gargajiya, azumin ka ya bambanta da dan al'ada, hajjin ka ya bambanta da dan al'ada. Dole kai annabi za a bi idanu ruhe, shine ka'idar da ya kamata mu riƙa. Kuma ba a gane sunnar Manzon Allah sai an karanta hadisan manzon Allah. Wasu na can suna karanta abubuwan da ba su da alaka da addini. Kai riƙe karanta sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. In an taba ka hadisi, in an taba ka Qur'ani, duk sadda an ka taba matashi Qur'ani na fitowa, an ka taba shi hadisi na fitowa, ya riga ya gama. Allah ya ji kan wani bijinin malamin sunna, Ibn Hazm az-Zahiri, ya matsa musu da hadisan manzon Allah. Da an taba ya ce hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce kaza. Kana cewa mazhaban wani ta ce, sai kalle ka ce jaye da nan kai rubabbe haki. Ana maganar manzon Allah ya ce, kana maganar mallam wani ya ce. Shine yake cewa anaimun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Buhari allazaini huma shadda ura ad-din fi an-naqli wat tabiin aw la bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada min kulli qawlin ata min ra'yi Suhununi. Lokacin yana gwagwarmaya da yan Malikiya, da an yi magana zai zo to mallan Suhununi. To yanzu ana cewa manzo Allah ya ce, kana mallan, ina magana mallan Suhununi? Duk wanda ka sani, komi girma ne, komi matsayi ne, in an ce manzon Allah ya ce, ɗaukan magana te akai a buga ga bango. Shi na ce anaimun anta an kutubil hadisi wa ma ata, yanzu kai kwana ka kai wagili an kutubil hadisi, daga littattafan hadisi, wa ma ata anil Mustafa fiha min addini, da abin da ya zo daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisai na addini, ka Muslimin wal Buhari allazaini huma, kamar Sahihul Buhari da Sahihu Muslim waɗanda sun ka karfafar da addini. Kai aula bi ajarin wa ta'zimin, su sun ka hicincinta a ba su lada, su sun ka hicincinta a girmama su, min kulli qaulin atamin ra'ayi Suhununi, daga duk wata magana da za a ce mallan Suhununi ya ce kaza. Mu magana ka ce muna mallan wani ya ce kaza bata taso ba, don shishure kaɗai za mu yi. In kana son mu fahimce ka, ka ce hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ƙarƙashin hadisin malamai sun yi bayani kaza, sai mu saurare ka. Don in an ce manzon Allah ya ce, ba a cewa.
Cewa kowa ya ce mahama kana, komi daraja te, komi matsayi ne. Ya ku al'umma, daga ƙarshe akwai abubuwan da nake son in ja hankalinmu. Ka yi amfani da damar ka kahin ta kubce. Yanzu da kake da ƙurshiya da lokaci, yi ma addini hidima. Ko baka yi ba, Allah zai kawo waɗansu. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Allah ce yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Allah ce sannu Allah zai zo da waɗansu mutane, sai an ka zo da su nikira don a gwada ma wasu na na daban. Allah zai zo da waɗansu mutane yana son su suna so ne, sai Allah ya faɗi siffarsu. Azillatin alal mu'mini, wato masu kankan da kai ne ga mu'minai, amma kuma masu izza ne ga kafirai. Su suna jama kafiri izza suke yi, suna gwada ma kafiri cewa in ga mumini ba a sauraren kafiri. Wane ne kafiri? Ana maganar waɗanda sun ka hada la ilaha illallah. To ita hada la ilaha illallah ita take hada ukhuwa diniya. Wani masoyin Allah ne, wani masoyin manzon Allah. Ya ake gane masoyin Allah? Shine mutumin da yake biyayya ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don shi cikin hadisi sahihi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗin wasu abubuwa, yake cewa duk wanda sun kasance gare shi zai samu zaƙin imani. Kuna fahimta? Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Yanzu sako ne da gidan manzon Allah ya ce akwai abubuwa guda uku duk wanda sun kasance gare shi zai samu zaƙin imani. Faɗa muna manzon Allah, mu muna son mu sha zaƙin nan na imani da ka faɗi. Sai manzon Allah ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo ne su zama sun hi soyuwa gare shi daga duk wanda ba su ba. Ya aka gano manzon Allah ya hi soyuwa gare ka? Shi na wata ya tabbata manzon Allah ya ce su mu li ru'yatihi wa abdu li ru'yatihi. Wani basarakin gargajiya ya ce sai gobe sai a ga waƙa hiso manzon Allah ko shi. Shine hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce gashi ya aikace aikace ya yi jilsatul istiraha. Mutanen unguwarku su ce to kana ba mu sallah, ko ka bar jilsatul istiraha ko mu cire ka. Sai a gani wahi soyuwa gare ka, manzon Allah ko limanci ya soyuwa gare ka. Wallahi duk wanda bai son yabi manzon Allah ko wane na kai waje da shi. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum bai so shi don komi ba sai don Allah. Missa kaka son wani? Ina so ne don yana son Allah, yana son manzon Allah, yana biyayya ga addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah minhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Yana ya zama yana kyamar ya koma zuwa ga kafirci. In dan bid'a na ya tuba ya bi sunna, yana kyamar bid'a. Amma ka zama Ahlus sunna, amma yanzu kana musharaka da yan bid'a, kana ganin cewa a bar su su yi bid'a su, a bar su su yi abubuwan su, har yanzu baka zama gogagge a cikin sunnar Manzon Allah ba. Akwai abubuwa da manzon Allah ya ta jan hankalin mu wanda su za su hada kanmu kuma mu haɗu cikin aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba ku shiga aljanna sai kun yi imani. Imanin gafa ba labari ba, sai ka tsaya ka kalli mi imani. Ana gano imani ne ta hanyar sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Sai manzon Allah ya ce wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Dole ya zama kana son wani saboda musulunci, saboda sunna, ya zama kana jin cewa abin da ya same shi ya same ka. Shine wala la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Sai manzo Allah ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Ba ku sun in sanar da ku abin da in kun aikata shi za ku so juna. Kamar sahabbai sun ce manzo Allah sanar da mu. Sai manzo Allah ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Nan manzon Allah na nuna sallama tana haifar da soyayya. Kana gani ne assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ya kauda kai bi shi can, ko bai amsa ba mala'iku sun amsa. Abinda zan ruhe muna da shi shine asar ingantacce na Abu Idris al-Khawlani, wanda Imam Malik shi ma ya fitar da shi a cikin Muwatta. Abu Idris al-Khawlani ya ce na shiga babban masallacin Dimash, Syria ta yanzu, ni ga wani yaro matashi, sai na tambaya wane ne wannan, sai an ka ce Mu'azu dan Jabal. Nauyi ya kai ko bai kai ba? Kun san ko wane ne Ma'azu ko? Mu'azu bin Jabal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato duk wanda kaga manzon Allah ya tura shi ya ce ta hika wakilce ni wurin ida sako, manzon Allah ya ji nauyi ne ya jinjina. Misali wa a ce wani gogaggen malami ya nuna ka ya ce tafi wakiltan ni abin da duk kai ni yi, don Allah yana yi ma kyaukyawan zato ko bai yi ma? To manzon Allah ya taba tura Mu'azu dan Jabal. Kun san abin da ya faru. Don haka sai ni ga Mu'azu dan Jabal, aka ce min Mu'azu dan Jabal na, ni ga idan mutane suka yi saɓani sai a koma zuwa gare shi. Ashe a kara maka Allahu abin ba shekaru ba ne, ashe abin yana tabbatuwa ne da bin sunnar Manzon Allah. Ga dattijawa ga komi, amma in an yi saɓani sai a saurara a jimi yaron ga ya ce wannan lokacin Ma'azu saurayi na dan matashi. Kusan abin da ya faru? Yace sai ni ya sauko kamar gobe da safe, ko da ni ya sauko sai ni isko ya riga ne yan sauko. Tawadi'u kenan na ilimi. Ba wai ka koma kai kwancin ka cikin gida ana hudan har yanzu a karamaka Allah to kwana haka kai da aka son ka iya saƙon manzon Allah.
Kun san fa yanzu hatta da'awa ta koma harkar fashion. Wai malami aka son ya zo yayi da'awa, wai sai ya ce a yanka mai ticket, a biya mai jirgi, wani hotel za a kama. A kai baka ɗiba kuɗin ka sai ticket. Sahabban manzo Allah wa tura musu kuɗin gayyata kafin su taho. Walima ho bawan Allah ka son yayi, sai ya tura ma wani babban malami, sai ya ce ya shirya, wani hotel za a sa, baka tahowa ka kwana cikin kaya, ka kwana cikin karmami, a je a yi gugurmaya ta ida addini da kai. Don haka dai ya ce ni isko Mu'azu bin Jabal ya riga ni yana sallah, ni jira shi sai da ya ƙare sallah, ni kewayo ta gaba ne, ni yi mai sallama, ya karɓa min sallama, ni ce ina son ka don Allah. Yace saboda Allah kake so na? Nace saboda Allah ne, nace saboda Allah nake son ka. Yace sai ya jawo ni ga labbin rigata, ya ce abshir fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu qala Allah ta'ala wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya. Shahid a cikin hadisin ya ce sai ya jawo ni, ko da ya jawo ni ya ce ibushara da kunne na ba labari ba, ni ji manzon Allah ya ce Allah maɗaukaki ya ce wajabat mahabbati lil mutahabina fiya, kaunata soyayya ta, Allah ya ce yana son ka, to kaunata ta wajaba lil mutahabina fiya, masu son juna saboda ni. Kana son wani saboda ya kware wurin karanta Qur'ani, ya kware wurin bayanin hadisan manzon Allah, ya kware wurin biyayya ga sunnar Manzon Allah. Lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya, masu zauna masu zama saboda ni. Majalisin su ba na zagin mutane na ba, ba na bincikan wahi kowa kuɗi unguwar gaba ne, a'a majalisin su in sun ka zauna tattaunawa ne, wa ake ganin yana da rauni cikin unguwar ga a taimaka mai, wace ce ake ganin tana son ta yi aure ba ta da ɗan abin da za ta ƙara a taimaka mata ta je ta yi aure, wani matashi ake ganin baya da harkar yana da basira yana da hazaka, mu haɗu mu taimaka mai. Tsakaninmu da Allah haka muke yi, koko daga kai sai 'ya'yanka. In ka taso ma wuri jikkana nan sai ka kori 'yan yara, in ka taimaka maka sai musu kosai, ka kai ma ɗiyanka guraye. Haka manzon Allah yayi, haka sabon manzon Allah sun kai. Wal mutajalisina fiya wal mutabazilina fiya, masu kyauta saboda ni, ka taimaka mai saboda Allah, ba sai ka yayata shi ba, yi mai dungune, sallama mai, ustazuna ahli sunna na, ga Qur'ani ga hadisi, ka san yana da rauni, jashi i mai dungune, ya ji kululul ko da ya kadi ba ya ga 200,000 na ko 500,000, ka ce don Allah kakka faɗa ma kowa, don Allah ba ka ƙara mai gauni ba, sai ka ji ayoyi na ta tahowa, hadisai na ta tahowa, sai a ce wai mallam ya kwaro. Don haka ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi duk abin da zai haɗa kan wannan al'umma, to kuma al'umma kanta bai haɗuwa sai ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka kira na ga matasa na wannan yankin, yadda an ka san ku da biyayya ga sunnar Manzon Allah, duk wanda ya ce muku abu kaza yana kawo tashin hankali, sai a ce kwakwalwarka ba daidai take ba. Wallahi babu mai kawo haɗin kai da kwanciyar hankali sai manzon Allah. In hadisi ya tabbata daga manzon Allah, duk mutanen gage in sun kika, wallahi yi tsaye ga wannan sunnar, Allah maɗaukaki zai bayyanar da gaskiyarka, kuma za su dawo su yi nadama kiyayyar da sun kai da kai. Amma in ka ce bari ka yi don mutanen shiya kar su ga laihinka, ba a saba sallah da takalma cikin gage ba, kar ka yi a kai ka ƙara, ana kai ka ƙara wurin sarki, sai ka ce Allah ya taimaki sarki ranka ya daɗe. Wannan matsala ba taka ta ba, kirawo mallamai, ni na ce ana sallah da takalma. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, manzo Allah ya ce ku saba ma Yahudawa, me sun kai wanda haka sun mu saba musu? Sai manzo Allah ya ce fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, ba su sallah da takalman su ko huffin su. Ya ce to ai ba a sani ba, zai ka ce ranka ya daɗe, ai don inda ba a sani ba aka son ka watsa ilimi. In duk wurin mallamai na baka ƙara komai, zo jefa musu sunnar da zahi zahinta, wanda ka so ya ɗauka. Haka Allah maɗaukaki yake shiryar da waɗanda ya so ya shiryarwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.